A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ita ɗaukaka daga Allah, samu da rashi na Allah ne. In dai kai musulmi ne, in dai ke musulmi ne, duk mun san haka kuma mun imani da haka. To a ina gizo ke saƙar shi ne yadda da ita wannan ƙaddarar. So da yawa idan aka ce samu na Allah ne, rashi na Allah ne, kowa ya yadda. Amma ayyukanmu su suke nuna ba mu yadda da abin ba. Inda mun yadda da abin, babu yadda za a yi mu ce dole a dare ɗaya za mu yi kuɗi. Babu yadda za a ce mun ga wancan ya yi kaza, mu ma dole sai mun yi. Babu yadda za a yi wacce ta yi abu ki ce ke ma dole sai kin yi, har kin yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau, kuma kin yi imani da samu da rashi duk daga Allah suke. So da yawa za ka ga mutane sun shiga cikin wani irin yanayi, cikin wani irin hali a rayuwar da Allah subhanahu wata'ala ya tsara musu. Shi Allah subhanahu wata'ala ya san dalilin da ya sa ya tsara wannan rayuwar tasu, kuma in Allah ya da a wannan rayuwar tasu, in sun yi imani da Allah kuma sun aminta da Allah, ba za su tagayyara ba. To amma ba za a yi imani da Allah da ƙaddarar da ya ƙaddara maka ba, sai ka ce sai ka yi abin da kake ganin shi shine daidai a wajenka, sai kin yi abin da kike ganin shine daidai a wajenki. To wajen yin wannan daidan da son zuciyar, sai ki wuce ƙaddarar Ubangiji, sai ki fada. Ina nufin ba wai ki wuce ƙaddarar abin da ya ƙaddaro ɗin haka ɗin ne, amma sai ki je ki abin da zai zamanto ya halakar da ke a duniya da lahira, ya halakar da kai duniya da lahira. Zan ba da misali. Allah subhanahu wata'ala ya ce a rayuwarka za ka mallaki mota, za ka mallaki gida, za ka mallaki kaza. A ƙaddarar Ubangiji, a tsari nashi za ka yi wannan, kuma za ka yi waɗannan ne da kuɗi na halaliya masu tsarki masu daɗi. Sai kai gaggawa, kai rashin haƙuri, sai ka je ka bi wata hanya da za ka samu waɗannan gidan da wannan motan, amma ta hanyar haramun, ta hanyar ƙamiyamiya, ta hanyar zamba cikin aminci, ta hanyar 419. Ga shi dai kayi gidan kuma kayi kaza, amma ta hanyar haramun. To dama ƙila ina ji maka tsoro ko ina ji miki tsoro, ƙila ke abincin wuta ce ko kuma kai abincin wuta ne. Allah ya kare, Allah ya sa mu natsu da abin da Allah ya ba mu, ya sa mana wadatacciyar zuciya a cikin zukatanmu. Allah ya mana arziki mai amfani a nan duniya da lahira. Ma'assalam.